Salamu alaikum masu kallon mu, yanzu haka ina tare da Bahagon 'Yan Sanda, wanda ɗan wasan jihar Kano ne wanda ya lashe zinare a wasan da aka fafata na damben gargajiya a Abuja. Bahago, yanzu gashi mai girma gwamnan jihar Kano ya kira ka har gidan gwamnati, ya baka kuɗi naira 500,000. Me za ka iya cewa game da wannan tagomashi da mai girma gwamna ya maka?
To, ni dai abin da zan ce ga wannan, don abin da mai girma gwamna ya wannan ya taimaka ma yan, ya taimaka mana ma kaman gaba ɗaya zan ce. Don duk ma bai duk mai yin wannan harka, to kowace sana'a kake, ka riƙe ta gamgam, ka riƙe ta hannu bibbiyu, a gaba za ka ga ci, a gaba za ka ga jin daɗin ta. Don ni yanzu ba a wannan abin da muka yi ban taɓa tunanin haka zai faru ba. Gashi Allah ya kai ya kawo, an ce za a ba mu kaza har kuɗi wannan tsawon 500,000. Kaga jin daɗi ne. Ina gode mai girma gwamna har da ya ɗauki wannan abin ya ɗauka ya ba mu.
So Bahago, yanzu gashi kafin a tafi wannan wasa kusan ina bibiyar ku, nakan zuwa inda kuke motsa jiki. Shi coach ɗinku na jihar Kano, Muhammad Bashir Ali, yakan taso ku a ƙarfe 6 kana tsakiyar bacci ya ce a zo a yi ta motsawa. So shin wannan tashin da ya dinga maka ana wannan motsin ya maka amfani ne wajen wannan wasa da aka je?
So ai wannan tashin ma ni amfanin ma da zan ce ba wai amfani, amfanin nuwa zan ce, amfani ɗaya ba ma wai ɗaya ba, amfanin nuwa double amfani. Don wannan motsa na ga amfanin shi gaskiya.
To gashi dai Bahago, kusan ina ganin kamar wannan karo ne ka fara buga wannan wasa na festival. Kuma Allah ya baka nasara ka lashe zinare.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
So ina ganin me zaka iya cewa game da wannan, ganin cewa farko ka fara zuwa kuma ka samu nasara, duk da dai kana ɗaya daga cikin zakarun wasan damben gargajiya na ƙasar nan gaba ɗaya. Me zaka iya cewa?
To abin da zan ce, ni dai wannan wasa ban taɓa zuwan shi ba. Sai wannan kara har na je kuma Allah ya bani sa'a na samu abin da ake so in samu. To ni ina duk wani mai yin wasan sport ina ƙara gaya mai kuma ina ƙara gaya mai ya riƙe sana'ar shi hannu biyu, a gaba zai ga amfaninta.
Gaskiya ne. To a ƙarshe me zaka ƙara gaya wa mai girma gwamna game da wannan kyauta da ya baku, da kuma nan gaba cewar shekaru 2 masu zuwa in kun je gurin wannan wasa, kuna fatan cewa za ku samu abin da ya fi haka?
Gaskiya abin da mai girma gwamna ya mana, na gode, na yi double godiya ma. A nan gaba in mun je, to ni dai ba abin da zan ce dai na gode, na gode, na gode abin da zan yi.
Ina tare da Garkuwar Cindo, wanda shine zakaran damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya. So Garkuwar Cindo, yanzu gashi mai girma gwamnan jihar Kano ya baku kuɗi naira 300,000 uku sakamakon nasarar da ka samu a wasan damben gargajiya na ƙasa wanda aka gabatar a Abuja. So Garkuwar Cindo, me zaka iya cewa game da wannan kyauta da aka baka?
To ni ai ba abin da zan iya cewa sai dai ina ma Allah godiya, ina ma masoyana godiya, kuma ina ma gwamnatin jihar Kano godiya da ya ba mu wannan kyaututtuka, muna farin ciki.
To Garkuwar Cindo, me zaka iya cewa ganin cewar kai ne babban zakaran wasan damben gargajiya a Najeriya? Saboda shekarar da ta wuce ka lashe motoci har guda uku, wanda ka lashe guda biyu a jihar Kano, ɗaya a jihar Kaduna. Kuma gashi an je babban wasa na ƙasa sai gashi ka tsinci kanka a matsayin na biyu. So me zaka iya cewa game da haka?
Eh, gaskiya ne, ai iko na Allah ne. In Allah ya abin shi ai ba wanda ya isa ya hana shi. Abin da Allah ya ci da ni kenan shine na samu na ci sulba. Shi ina yi ma Allah godiya, ina ma masoyana godiya.
To Garkuwar Cindo, kuma me zaka iya cewa game da babban kocinka Muhammad Bashir Ali, ganin yanda yake zuwa ya taso ku tun sassafe? Ni kaina na ziyarci guraren da kuke yin training ɗin nan, tun ƙarfe 6 ya taso ku a yi ta gudu, a yi ta koya muku naushi saboda kar ku gaji. Me zaka iya ce masa?
Gaskiya mai gida yana ƙoƙari sosai wallahi. Mai gida yana ƙoƙari sosai saboda sai ina tsakan bacci, ka san bana bacci da daddare, sai ina tsakan bacci kawai in ji an bubbuga min ƙofa, in tashi, in tashi kawai in yunƙura in tashi. Gaskiya mai gida ya ƙoƙari sosai wallahi. Ina mishi godiya kuma.
So Garkuwar Cindo, yanzu ganin cewa gashi dai kai ne babban zakaran damben gargajiya, kuma ana kallon ka fi wani lokacin in ka ɗaga sai sarautar ta motso kenan kowa babu. Wani lokacin kuma sai ka ɗan lifke a dinga ganin ma kamar baka son yin damben. Wai me kisa haka ne?
A wannan ba komai ba ne wallahi. Kawai daga jikina ne kawai. Ai wannan ba wani abu ba ne. Mutane suna ganin kamar jikina a mace. Ni kuma tun tale-tale tun ina yaro haka nake. In ni ga dambe jin shi nake yi. Duk in ka ga jikina kasala, ina jin kasala, to lokacin nake da power, lokacin nake da nasara in sha Allah.
Su kuma gashi kai kake ba jama'a mamaki a dambenka. Sai aga kana bugu kamar ba bugu kake ba, kuma wani sa'in musamman ma in kaga jini a jikinka kuma sannan kake so a yi damben, da zarar ka shafa kaga jini sai jama'a suke shan mamaki. Me yake kawo haka?
To ai dama, ai dama wahalar kenan. Ai ka san Ba zan cazu ba sai na ga jikina ko ina ya ansa. In na ga jini a jikina, lokacin wahala yake, lokacin za a yi wasa.
To duk lokacin da ka ga jini ba za ka iya saurara mutum ba kawai tun da jini ya fito?
Gaskiya ba zan saurara ba.
To don haka kawai sai dai abin da Allah ya ko ka faɗi ko kuma ya faɗi.
Kawai sai dai abin da Allah ya Ai maganan kenan dama.
Gaskiya ne, Garkuwar Cindo, na gode, ina godiya.
To ni ma na gode.
To yanzu ina tare da Ali Kanin Bello, wanda yana ɗaya daga cikin wanda ya samu nasarar lashe azurfa a wasan damben gargajiya da aka yi na ƙasa wanda aka yi a Abuja na National Festival. Shin Ali Kanin Bello, yanzu gashi mai girma gwamnan jihar Kano, gwamnan jihar da ka wakilta a wannan wasa, ya sa a baka kuɗi har naira 300,000 ta goma shi na wannan wasa da ka je, wannan nasara da ka samu. Shin me za ka iya cewa game da wannan kyauta da mai girma gwamna ya maka?
To, ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kai mu wannan ranar. Ko da ma shi duk wanda ya sha wuya daɗi na zuwa. Kafin mu zo, gaskiya na sha wahala, na sha wahalhali, na sha wahalhali da dama, amma da ni jure gashi daɗi ya riga ya zo. Babu abin da zan cewa sai dai in ce na gode da irin karramawa da an kai man, kuma na gode, Allah ya saka da alheri.
To Ali Kanin Bello, me za ka iya cewa game da gashi dai kana ɗaya daga cikin zakarun wasan damben gargajiya a Najeriya, amma kusan duk wasan aka sa kakan samun nasara ka lashe. So gashi abu da aka je wannan wasa na ƙasa sai gashi ka zo na biyu. Shin me za ka iya cewa game da haka?
Ai ka san ita wasa juyi juyi ce, haka ne. Misali kamar ai kana ganin 'yan siyasa, wanga ya hau ya shekara 4 ya sauka, wani ya shekara 8. To kana ganin ita wasa, ni dai ban taɓa yin wasa a ce na zo ko na uku ba, sai dai in zo ko na ɗaya ko na biyu. Wannan kuma da ni zo wannan, tun farkonta akwai wahala a ƙarshen ta, saboda miya banganta na zo ina da nauyi 100 da wani abu, an ce sai na dawo 65. Kaga akwai wahala, duk inda zaka rage nauyi kusan 20 da wani abu akwai wahala, a ce kuma zaka cimma wanda bai rage nauyi ba kai wasa da shi. To tun farko ina rage nauyi, ina rage nauyi, kuma ni je can ni cimma kuma abokan wahala waɗanda ka wahala da su da kuma sunan iske, kuma a cikin ba su sun ka rage nauyi ba. Kaga su sun rage nauyi, wasu ba su rage nauyi ba, ni na rage nauyi ban da ƙarfi kenan. Kaga haka dai na ƙoƙari da tun da Allah ya sa na zo na ɗaya.
To alhamdulillah, yanzu me za ka iya cewa game da ganin cewar ni kaina na ziyarci gurin da lokacin shi kocin ka Muhammad Bashir Ɗanliti yakan taso ku tun sassafe, tun ƙarfe 6 ku zo stadium ku ta fama, ana guje-guje, ana gwada naushi. Shin me za ka iya cewa game da wannan abu da aka yi, ya taimaka maka wajen samun nasara ka zo na biyun nan?
Ai shi Ɗan Liti ba ma wai maganar kwacen na ba, uba na ga ɗan dambe dot. Saboda a lokacin da za mu fara wasa yana matsa mana, baya bacci sahe da rana. Mu kuma muna ganin laihi ne, wasu na ganin laihi ne, su san muhimmancin abun ba. Amma duk inda shi duk abin da ya kai ba wai yana yi na dan ya samu ya ci shi kaɗai ba, a'a, yana yi na dan ya ga ɗan dambe ya je gaba. A yanzu ka diba a shekarun ga dan da ya sa hannuwa ne ga wanga abu, ka diba ɗan dambe, wani gashi da motoci, wani gashi da gida, wani ya samu kyauta ga gwamnati, wani ya samu aiki gwamnati. Ba kai ma boko ba, amma wanda ma ya bokon bai da aiki, kai ga ka da aiki. Duk dai yana nan, duk zai yi dai ga ya karrama da ya rayuwar ɗan dambe ta kammalu. Amma da zan damben mu, yan damben mu wasu akwai yan wahala, wasu ya ga wani ba shi ya kadibi ba, dibin ya kai shi abin da ya ta sama ne shi zai yi. Mu ni ba abin da zan ce ma ɗan Liti, dan ɗan Liti ba wai zaman mu kwacin na zan ce ma matsayin uba na gare ni. Ba abin da zan cewa bayan in ce ina godiya gare shi, kuma ina godiya ga Allah Subhanahu Wataala, kuma ina gargaɗi ga 'yan damben mu mu yi biyayya. Wanda duk ya ce yana son ka, ba duk wanda ya ce yana son ka, to kai ma ka so shi, kai mai biyayya, iya biyayya. Biyayya daga gida ka takaituwa, in ka ga ɗan dambe baya wa wannan ƙasa gare shi biyayya, to ko gida ka bincika can ma baya da biyayya. Abin da aka so dai, ana son ɗan wasa idan ya hito ya yi biyayya kwacin ɗinai, ya yi biyayya ga filoyi ɗinai, ya yi biyayya da mutanen arziki ga sunan dai waɗanda ka so ne supporter, ya yi biyayya gare su. To haka shi zai sa ka ɗaukaki girma. Kuma wani faɗa ko wani tunziri ko wani zage-zage duk ba shi na ba. Idan ka zo abin da ya kawo ko ka sa kai. Ni ina godiya ga Allah Subhanahu Wataala, ina godiya kuma ga ɗan Liti da ya nuna mini, ya tsaya ya jajirce, Allah ya sa ni samu wanga abu. Yanzu gashi ni ya unhwana ba shi ba. Ina godiya, ina godiya, na gode, kuma ina wa mutanen Kano godiya, maza da mata, kowa da kowa ina godiya, na gode.
To na gode. Masu sauraron mu, yanzu haka ina tare da Abdulrazak wanda aka fi sani da Ebola. To Abdulrazak Ebola, yanzu gashi mai girma gwamnan jihar Kano Ya kira ka ya baka kuɗi naira 500,000 sakamakon wasan gargajiya da aka yi na dambe a Abuja na National Festival, ka lashe zinare. So me za ka iya cewa game da wannan kyauta da mai girma gwamna ya baka?
Eh to, ba abin da zan shiga wannan game da kyauta da mai girma gwamna ya bani, sai na gode wa Allah kuma na yaba Annabi. Abin da ban taɓa tunani ba na tsince shi a wannan lokaci. Shi ma ina mai fatan alkhairi kuma ina mai fatan 4 plus 4 insha Allah, Babu Ganduje, in Allah ya yarda.
Gaskiya ne. So Abdulrazak Ebola, me za ka iya cewa game da gashi dai kai ne kana ɗaya daga cikin zakarun wasan damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya.
Muna yanka.
So amma a wannan kafin wannan wasa sai ake ganin kamar tauraruwar ka ta kwanta. Kuma gashi wanda ake gani kamar su ne zakarin a cikin wasan damben, sai gashi aka je kai Allah ya baka sa'a ka lashe zinare. Shin me ya ƙara baka ƙarfin gwiwa har kai buga wannan dambe ka samu wannan nasara?
Eh to, abin da ya fara ƙara bani ƙarfin gwiwa, wasan da ban taɓa yi ba kenan a harkan dambe a rayuwana. Shine wato festival, ko ba haka ba? Shine tunda na fara dambe ban taɓa yi ba a rayuwa. Duk wani gasa da ake sawa a ɓangaren harkan wasan dambe ba wanda ban ci ba. Na zo na ɗaya, ba wanda ban ci na ɗaya ba. Shine dama wanda ban taɓa yi ba, kuma shine na ga na Allah ya kai ni ina da rai da lafiya na, kuma Allah ya nuna min lokacin yayi. Shine na dage na ƙara sa ƙwazo da roƙon Allah da addu'an iyaye har Allah ya kai ni ga ci, na samu nasarar lashe zinari a gasar festival na 100.
So yanzu Abdulrazak Ebola, me zaka iya cewa game da na ga kafin a fara wannan wasa kimanin wajen wata ɗaya kuka yi, kocinka Muhammadu Bashir Ɗanliti kullum baya barin ka bacci, ƙarfe 6 sai ya taso ka ai ta guje-guje, ai ta naushe-naushe. Shin wannan guje-guje ya taimaka maka ne wajen samun nasara?
Eh, gaskiya wannan guje-guje ya taimaka mana gaba ɗaya mu group ɗinmu da muka zo Kano State, ya taimaka mana da wannan motsa jinin da muke yi, saboda gaba ɗaya yan damben da muka haɗu da su, duk wanda muka haɗu da shi mun fi shi fitness, mun fi shi gas. Duk wanda muka haɗu da shi za ga da mun ɗan yi round one za ga ya zo yana ta haki, mu kuma kaman ba a yi komai ba. To kaga wannan guje-gujen ya taimaka mana.
So kana nufin dai wannan gudun da kai gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya taimaka maka?
Gaskiya.
So Abdulrazak Ebola, me za a ƙarshe me za ka iya cewa mai girma gwamnan jihar Kano?
To ƙarshe abin da zan ce mai girma gwamnan jihar Kano shine Ubangiji Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi nasara, ya yi mana 4 plus 4, 4 times 4 insha Allahu. Muna son shi, muna ƙaunar shi, kuma ƙuri'an mu tashi ce insha Allahu.
Na gode, Abdulrazak. So ina tare da Bahagon Sanin Kurna, wanda kana ɗaya daga cikin wanda Allah ya ba nasara ka lashe zinare a gasar wasan damben gargajiya da aka yi ta ƙasa wanda aka yi wata 2 da ya wuce a garin Abuja. Shin Bahago, me za ka iya cewa yanzu ganin cewa ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya baka naira 500,000 ta goma shi na lashe wannan zinare da kai, me za ka iya cewa?
Ni dai abin da zan fara cewa, ina gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma sannan ina gode wa mai girma gwamnan jihar Kano a bisa wannan gudunmuwa da ya ba mu da mataimakin shi Nasiru Yusuf Gawuna. Ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan sun kyautata mana fiye da yadda ba ma zaton haka.
So Bahago, gashi kuma me za ka iya cewa game da irin yadda kocinka Muhammad Bashir Ɗanliti ya dinga fama kafin wannan wasa, yakan taso ku da safe kuna so ba kwa so, wanda ni kaina ina ɗaya daga cikin wanda na dinga ziyartar wajen atisayen ku. Shin me za ka iya cewa, shin wannan atisaye da kuka dinga yi ya dinga sa ku kuna yi ya taimaka maka wajen lashe wannan zinare ko kuwa akwai wata shikima ne?
Gaskiya wannan abun ya ƙara taimaka mun, kuma sannan ya ƙara bani ƙarfin jikina, tunda dai ba wani abu ba ne ma dai na ɗan yi reducing ma dai ba nauyin da nake hawa, na rage nauyi, na je na doka wannan wasan. Amma gaskiya training ɗin da na yi ba ƙaramin kyautata min yayi ba a jikina. Kuma Bashir Ɗanliti gaskiya coach ɗinmu ya kyautata mana fiye da yadda ba a zato, saboda irin training ɗin da yake ba mu. To in dai ga mutum bai tsallake ba, bai samo zinaren nan da muka tafi nema ba, to gaskiya dai wani ƙadar kawai na Allah, saboda komai rabo Allah ne yake ba da. Amma gaskiya in dai training ne ɓangaren wasan dambe da ɓangaren kokawa, to gaskiya in ka zo jihar Kano, ni a yadda nake tunani ka zo ƙurin ƙus kenan.
So yanzu kana tunanin cewa nan shekara mai bi masu zuwa in za a sake wannan wasa za ka sake jajircewa fiye da training ɗin da kai yanzu, za ka sake yin sa saboda ko za ka samu dama ka ƙara lashe wannan zinare?
Ai tabbas ne, ai tun yanzu ma ya kamata a ce ma zan fara training ɗin da ba ma wasan ya zo ba, ko wani wasa ne ya zo dole ne in jure a gurin training, saboda training gaskiya yana taimakawa mutum. Ko wane irin training ne mutum in yana training, to abin da yake so in Allah ya yarda zai iya samu.
To Bahagon Sani Kurna, gashi kana ɗaya daga cikin zakarun wasan damben gargajiya a Najeriya. Kuma a baya kafin wannan wasa na ƙasa ya zo na National Festival sai ake ganin kamar tauraruwarka ta yi ƙasa. Su kuma gashi da aka je wasan sai gashi wanda ake gani kamar su ne akan gaba-gaba Sun zama matsayin ba su samu nasarar da ka samu ba, kai gashi ka lashe zinare. Me za ka iya cewa game da wannan nasara da ka samu?
Ni dai abin da zan ce, ni dai na san harkar sport tunda ni na yi sport, kuma ni na farko mun ga 'yan sport da dama. Don haka wai don Allah ya jarabce mutum a gurin wasa, dama shi wasa ai zai iya zuwa a kanka kuma zai iya juya ma. Eh, duk harkar dambe da ake tunani, wajen shekara ta wajen 10 ina harkar dambe. Duk abin da nake nema a gaba da wannan harkar, ina sa ran gaskiya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani. Saboda ina tunanin wasan damben da na yi ma in aka bibiya ba kowa ba ne wanda ya yi irin damben da na yi. Saboda ni lokacin.
To jama'a masu kallon mu, yanzu haka ina tare da Yahaya Kaka, wanda shine ba ɗan kokowar gargajiya ne wanda ya wakilci jihar Kano ya samu nasarar cin silba a gasar wasan gargajiya da aka yi a Abuja na National Festival. So Yahaya Kaka, me za ka iya cewa gashi mai girma gwamnan jihar Kano ya kira ka ya baka kuɗi har naira 300,000, me za ka iya cewa game da wannan kyauta?
To gaskiya sai mu ce dai alhamdulillah, mun gode Ubangiji Allah ya saka da alheri. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi bisa ga taimakon da yake ma 'yan sport na Nigeria. Gaskiya wannan abun da ya gaskiya mu abin alfahari ne gare mu. Saboda gaskiya wannan kaga shi kenan yana sa matasa kenan ya ƙara bunƙasa, su ƙara kowane ya ƙara kuzari an ana musu hakan nan ko da yaushe hakan nan.
Gaskiya ne wannan. To Yahaya, me za ka iya cewa game da na ga yanayin kafin wannan wasa kun share kimanin wajen kwana 60, kullum ƙarfe 6 na safe kuna tare da kai da kocin ka Muhammad Bashir, ana ta guje-guje, ana ta wasanni? Shin wannan guje-guje da kuka yi ya taimaka maka wajen samun wannan nasara?
Wallahi sosai sosai, gaskiya mu ya taimaka mana gaskiya, dan mu coach mu ba mutum ne ba mai wasa, kowa san shi indai game da harkar sport ne. Mutum ne wanda kowa san shi, indai kana nan da tare da shi to sai dai Allah ya baka sa'a ba, gaskiya zai baka horo da yadda baka zato. Gaskiya alhamdulillah, horon da ba mu kuma mun je mun san mun yi nasara. Kaga yan dambe duka tare da su muke training, mu yan kokawa duka haɗa wuri guda muke yi, su je sun samu ma mun samu nan ɓangare. To kenan kaga sai mu ce alhamdulillah, kenan horon da ba mu mun gode Ubangiji Allah saka da alheri, kuma muna wata Ubangiji Allah wata shekara mai zuwa mu ce kuma haka mu je mu dawo da nasara, kuma haka muka fata insha Allah.
Me za ka iya cewa Yahaya, ganin cewar jihar Kano wannan karan gashi kana cikin wanda ka buga wannan wasa kuma ta samu nasarar lashe gwalagwalai da yawa, wanda a tarihi gaskiya an ɗebi shekaru da yawa ba a samu nasara irin wannan ba?
To gaskiya sai in ce gaskiya saboda horon da coach ɗin mu yake ba mu. A wancan shekara ta 2004 da aka yi Lagos na je na samu gold. Yanzu wannan shekara da aka zo Allah ya bani gold amma na samu silver. Kenan ka gani ko sai mu ce alhamdulillah. Gaskiya muna fata kuma wannan abin ya riƙe, muka fata a ci gaba da wannan abin al'amarin. Haka muke addu'a mu kullum kullum a ce ana taimakawa matasa su ma su zo, wanda za su zo kullum suna kawo goyon baya bisa lamarin. Haka muke addu'a insha Allah.
Na gode Yahaya Kaka.
Insha Allah.